Nan ne garin da Fir'auna na zamanin Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Harun ya taɓa aike musu saƙon gayyata a karawar da ya yi da Annabi Musa alaihi salam, wanda hakan ya kai ga hallakar Fir'auna a tekun Maliya. Ku biyo ni mu je garin da ke cikin jerin garuruwan da suka jima da kafuwa a arewacin Najeriya. A wata majiyar ma ya riga Kano tumbin giwa kafuwa. Wannan ba ko ina ba ne face ƙaramar hukumar Auyo da ke jihar Jigawa, da tarihi ya nuna cewa mutanen garin na wancan lokacin sun shahara akan sihiri, ilimin taurari, bugun ƙasa, wanda hakan ya haifar da wani kwari da ake kira da ruwan Shade, ruwan da ya kasance waraka ga mutanen da suke fama da rashin lafiya.
Inda ya samo sunansa na asali Shade, ruwan ba shi da daɗi, yanda kamar gishiri ko in ce kanwa haka yake. So idan iyaye mata suka zo da 'ya'yansu, ba su su sha kuma su wanke su. So ana ba yaro yana furzo da shi saboda rashin daɗinsa. To shine sai uwar ta rinƙa cewa "Shade, Shade." To ta nan wannan guri ya samu suna Shade.
Ruwan Shade ya samo asali ne daga tattara littattafan ilimi na addinin Musulunci kamar Kur'ani wanda ruwa ko gara ta ɓata da kuma wanda suka tsufa, hakan ya sa suka yayyage, da kuma alluna na rubutu wanda suka ɓalle na malaman garin na Auyo. Su ne aka haƙa rami aka binne. Bayan wani lokaci sai aka ga ruwa na ɓuɓɓulowa daga cikin wannan wajen, daga nan ne kuma ya zame kwari.
Shi ainihin Shade wani kwari ne wanda a zamanin da kawai ruwa ya ɓullo a gurin. Ruwan nan yana ɓullowa, ya aka yi aka yi wasu suka ɗan sha masu larura, sai Allah ya warkar musu da wannan larura tasu. Da suka je su ma sai suka ba da bayani, ai akwai wani ruwa a nan Auyo ana ce da an sha shi ana samun waraka. Shine ake ta zuwa, ake ta zuwa.
Sai dai a yanzu wannan kwarin ba shi da wannan mu'ujizar wanda muddin ka sha za ka samu waraka in dai kana fama da rashin lafiya.
Yanzu dai kwarin ramin yana nan, amma mu'ujizar ruwan ta da gaskiya yanzu babu ita. Wanda ya ikon kasancewar hakan ya juya lamarinsa.
A yanzu dai ƙaramar hukumar Auyo na sahun gaba-gaba wajen noman shinkafa a jihar Jigawa, domin gari ne da Allah ya azurta su da ƙasar noma.
Mutum yana zuwa Auyo ma a yanzu ya san cewar eh, garin manoma ne. Tun farko dama Auyo garin manoma ne, mafarauta, malamai, duk waɗannan abubuwan Auyo ta tara su. Dama wuri ne mai dausayi. Kuma kin san a da mafarauta sun fi zuwa waɗannan wuraren domin su samu namun dajin da suke nema. A taƙaicen taƙaitawa ina ganin Auyo za ta kai shekara wajen 1500.
Ku ci gaba da kasancewa tare da ni S Mai Malari domin ji da kuma ganin labarai masu kama da almara.